Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na huɗu na marubuciya Fina, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Umar ya kira ta ya fi sau 10 ta ki ɗagawa. Shi kuwa alhalin yanzu baya jin zai iya hakura da ita. Yanda ya ji taushin da hannunta ke da shi, ya san jikinta ba a magana. Ita ɗin ta daban ce, shi ga baki ɗaya ma canja akalar zuciyar daga samun biyan buƙata zuwa mallakar ta ga baki ɗaya aurenta yake so ya yi kawai. A ranar sun matan shi bata gane mai ba, domin ya yi mugun ɗaure mata fuska, ƙarshe ma ko makwanci ya ƙi ya haɗa da ita. Falo ya dawo sai faman tas yake tura Yasmin na lallashi, amma ina ta ma yi nisa ita a baccinta ba tare da ta san abin da yake faruwa ba. Tana tashi da saƙon shi ta fara cin karo. Dariyar mugunta ta yi kafin ta tura mai message. Za mu haɗu kafin ka je aiki, sai an jima. Tashi ta yi ta tashi uwar tata ta fara aiki cike da nishaɗi, wanda sai da Maryam ta yi magana, Yasmin, me ke faruwa ne? Ni fa ban gane miki ba sam. Ba komai antina, kawai na ji daɗin wannan ziyarar da na kawo muku ne. Ji na nake cikin farin ciki tun zuwa na. Kawai Maryam ta ce kafin ta ce, Allah ya sa ba wani abin kike haɗawa ba. Amin ta amsa. Sai da suka kammala aikin gidan ta faɗa wanka. Shiryawa ta yi cikin wata riga da wando Pakistan purple. Wandon fari. Ta yi matuƙar yin kyau, ta gyara gashinta mai tsawo tare da dunƙule shi. Farin mayafi ƙarami ta yafa, ta fesa turare ta fito. Wani sheƙi take yi, ga kayan sun yi matuƙar karɓar ta. Rigar ta ɗan kama ta daga ƙugu, ta kuma buɗe daga ƙasa. Wando kuma fensil ne, slippers ta sanya masu ɗan tudu. Ta ɗauki wayarta ta kira shi. A lokacin zaune yake matar shi sai zuba take, amma hankalin shi na kan wayar shi. Duk da yayi latti amma ba zai taɓa tafiya ba bai ganta ba. Motoci ta gani a ƙofar katon gate ɗin a jere, Hilux biyu da kuma wata Benz Army Color a tsakiya. Sojoji ne a tsaye da bindigar su kamar za su ji babu. Ɗauke kanta ta yi da ta ji tsoro sai da ta kusa ƙofar gidan Umar ta kira shi, ka fito ina waje. Wani irin zabura yi kamar wani waye ya fito ba tare da ya ko kalli inda matar shi take ba. Jikin shi har rawa yake yi. Me ke damun baban Abla ne wai? Ta faɗa tare da biyo bayan shi. Lokacin har ya ƙaraso kusa da ita kamar zai rungume ta. Gimbiya, kin sa ni cikin wani hali. Wallahi na hori da yawa. A gaskiya kin gama tafiya da zuciyar Umar. Murmushi ta yi na mugunta domin hankalinta na ƙofar gidan nashi kuma ta hango matar shi tsaye. Ta ɗora hannu a ka, hawaye ne kawai yake zuba. Ƙarasowa ta yi kamar guguwa ta matso, amma Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi karuwa kawai masu shigowa bariki domin ƙwace mazan mutane. A haka za ku ƙare tsinannu. Wata irin tsawa ya buga mata tare da yi mata tsatsauran gargaɗi. Hauwa, ki wuce kafin yanzu in canza shawara akan ki wallahi. Ta san halin shi, dole ta wuce cikin gidan. Wucewa ta tana kuka kafin ya naɗa mata na jaki. Tana wucewa Yasmin ta juya za ta tafi domin burinta ya cika. Ta san yanzu can ta matse musu, ko ya lallashi matar shi ko ya biyu babu. Shan gaban ta yayi jikin shi yana rawa. Yasmin, please ki yi haƙuri, zan ja mata kunne. Kar ki tafi ki bar ni cikin damuwa. Tsayawa ta cikin ɗora fuska, ai ni ban ma san kana da aure ba. Da ban saurare ka ba. Tun farko ma ba zan tsaya kula ka ba. Kuma in dai wannan ce matarka, wallahi bana auren ka. Dan ba tun yau ba ta saba zagi na. Dan haka ka kama kanka da ni kafin in haɗa maka abin da ba za ka ji daɗi ba. Zan yi haɗa ka da yayana. Me ke faruwa ne? Ta ji murya Ahmad. Saurin juyawa ta yi wurin shi, yau waya Ahmad, ka shiga tsakanina da wannan mutumin, ya sa min ido, kai min iyaka da shi, ko dole ne in so shi. Ta shigewar ta cikin gida ba tare da ko ta saurari Ahmad ɗin ba. Muhammad da ya fito daga gidan shi har ya shiga motar shi, ya ga duk abin da ya faru. Yana hango su daga cikin motar har fitowar Ahmad da wucewar ta a ciki. Wannan yarinyar tana da matsala, me ke damunta?
Ta haɗa shi da budurwar shi, yanzu kuma miji da mata bayan sun gama shan soyayyar su. Isowar Ahmad cikin motar ya sa shi dawowa cikin dogon tunanin da yake yi. Gaida shi yayi cikin girmamawa irin tasu ta sojoji, sannan ya rufe motar suka kama hanya. Sai bayan sun shiga ofis ne tukunna ya kirawo shi. Ahmad, me ke faruwa ne? Ɗazu na ga komai. Me ka faɗa wa Umar? Me yake tsakaninsu da sista ɗinka? Oga wai yana son ta ne, kuma yanzu ta ce ya fita hanyar ta. Ni ban gane me ke faruwa ba, shi ma na ce ya jira na har mu da gida mu yi magana domin na san halin Yasmin. Yasmin, ya furta sunan can ƙasan zuciyarsa. Sunan akwai daɗi sosai. Ka faɗa mai kar ya kuma gangancin zuwa gidanka tunda ta ce ya ƙyale ta ba ta so. Ai ba a so dole. Kafin ya sa na yi wani abun. Shikenan yallaɓai, zan yi insha Allahu. Sallama shi ya tare da mai da bayan shi bayan kujera, ya rintsa idanuwan shi yana wani irin murmushi. Wace irin yarinya ce wannan? Me take nufi da rayuwar su da ta shigo bariki? Maryam da bata san wainar da ake toyawa ba. Mama Abla ce ta zo gidanta da kanta tana uban kuka. Har ƙasa ta sa gwiwoyinta tana roƙon Maryam don Allah su bar mata mijinta. Gabaki ɗaya ce idan bai sami Yasmin ba, ita ma za ta bar mai gida. Abin ya ba wa Anti Maryam mamaki, ganin ko a jikin Yasmin ya sa ta san akwai wata a ƙasa. Ta yi saurin kallon inda ta juya musu baya. Yasmin, me ke faruwa? Anti, ki tambaye ta, ita da ta zo miki gida tana kuka, kuma ta san bambancin karuwar gida da ta bariki. Yau ba boka ba malam. Mujiya kwakwalwar mutum mai zuciya. Yanzu ai ta bambance karuwan gida da kuma na bariki. Ba boka ba malam, na juyar da kwakwalwar mijinta. Idan kuma ta wasa wallahi ta yi gida. Baki Maryam ta saki kafin ta lallashi mama amma Amla ta tafi tare da kwantar mata da hankali bayan ta raka ta. Ki ƙyale Yasmin, haka take kuma tana da wanda za ta aura. Dan uwanmu ne, kawai ta ɗaga miki hankali ne. Wani daɗi ta ji tare da bawa Anti Maryam haƙuri akan zagin da ta yi. Ki yi haƙuri maman Auwal, ba zan kuma fitina da ke ba insha Allahu. Ko da ta shigo gidan kasa ce mata komai tai sai da idanu kawai, dan ta san halin ƴar ƙanwar tata. Idan ta matsa sai yanzu ta ce za ta yi mata yaji. Gwara ta bari idan ta yi niyya za ta faɗa mata da kanta. Mu dawo tushen labari. Shekara 2 baya. Tafa suke akan hanyarsa ta dawowa daga makaranta, sanye suke a cikin fararen kaya da ɗan ƙaramin hijabi. Kyawawa ne sosai, duk da kana ganin su ka san ya da kanwa ne, amma akwai shakuwa mai girma a tsakaninsu. Sai dai kanwar ta fi yayan nesa ba kusa ba, kuma kera jikinsa akwai bambanci don Maryam na da jiki kaɗan, ita kuma Yasmin jikinta madaidaici ne. Za su yi matuƙar burge ka idan ka ga yadda suke tafiya kamar wasu ƙawaye. Mota ce ta sha gaban su, fara ta ƙira luxurious, suka yi saurin tsayawa cak. Fitowa ya yi sanye cikin kakin shi, ya yi matuƙar yin kyau. Kan shi ba hula, ya fara ba su haƙuri. ‘Yan mata, ku yi haƙuri na tsayar da ku kan hanya. Wani irin mugun kallo Yasmin ta watsa mai. Kai da kai ne aka kashe mu, Allah bai baka sa'a ba, saboda ka ganka soja ko, to Allah ya fi ka, ta furta tana murguɗa mai baki. Saurin riƙo hannunta Maryam ta yi, alamar ya isa mana. Dariya ya kalli Maryam, ki bawa kanwar mu ko kanwar mu haƙuri, na ga tana da tsiwa. Ka yi haƙuri, ba komai. Ta riko ta suka kama hanya da niyyar wucewa, yi saurin shan gaban su. Na Allah, me sunanki? Ya faɗa yana kallon Maryam. Ta faɗa mai kai tsaye, ya yi suna mai daraja. Don Allah wace unguwa kuke ne? Yau na kai kwana 3 ina ganin ku a daidai nan hanyar, kuma saboda ku nake biyowa. Yau na kasa haƙuri ne, ku yi min uzuri in zo gidanku. Kar ma ka fara wallahi, dan antina tana da mijin da za ta aura. Ni kuwa ko maza sun kare bana auren soja. Na haka ka ba mu hanya ko in bangaje ka wallahi. Binciko hannun Maryam ta yi suka yi gida ba tare da sun kuma kallon inda yake ba. Maryam na waiwayen shi domin gayin ya matuƙar burge ta. Kakakin ya yi mai kyau sosai. Shiga motar shi yayi ya riƙa bin suwa sai da ya ga gidansu ya koma barak. Wanda su kuma suna isa ƙofar gidan suka ci karo da Ismail, wato wanda Maryam din za ta aura. Karo na farko da ta ji takaicin amincewa da auren da iyayensu suke da burin haɗawa.
Ta so ta yi musu musu amma kuma ba dama. Tasowa yana musu barka da zuwa. Yasmin ce ta sarrafa ta ce, ai wallahi ya Ismail, idan baka ɗauko mu ba sai an yi maka fashi a hanya wata rana. Kaga wani mayan soja yau biyo mu yayi. Ko in ce ya biyo maka mata. Dariya ya ce, kai Yasmin, kin cika mita. Na san meye matsalar ki. Daga yau na gama interview ɗina. Ni zan riƙa da koko insha Allahu. Maryam dai wucewa ce ba tare da ko gaishe shi ta yi ba. Ya san halinta na rashin son magana, don haka bai cika damuwa da shariyar tata ba. Karfe 8 na dare suna zaune a tsakar gidan nasu. Daidai na rufin asiri aka aiko ana kiran Maryam. Sai da gabanta ya faɗi ganin irin kallon da babanta ya mata, kuma suna matuƙar tsoron mahaifin nasu, dan baya son wasa. Maryam, waye kika bashi izinin zuwa gidana bayan kin san kina da miji a ƙasa? Wallahi baba ba kowa, to bari in ga waye. Yana fita mama ta ce, Yasmin, waye ya zo wurin yar uwarki? Mama, ni na san ko waye, na san tare kuke, ai ko ma waye na san kin sani. Ni dai ban san waye ba. To ku kiyaye kafin ku haɗu da fushin babanku. Kun san burin shi a kanku, ita kuma ta san tana da mijin aure, don haka ta kiyaye. Shiru kawai suka yi har baban ya dawo ya ce, wani soja ne wai sunan shi Ahmad. Ya mun bayani wai yana son Maryam ne, to na ba shi haƙuri bayan na mai bayanin tana da mijin aure. Wani iri ta ja cikin ranta, za ta so a ce ta auri wannan bawan Allah mai suna Ahmad. Ya tafi da ita lokaci guda daga ganin shi, amma ba za ta iya magana ba. Kwana biyu abin ya tsaya mata a rai sosai har wani zazzaɓi ke shirin kama ta. Gabaki ɗaya ta yi sukuku ita da Yasmin. Yasmin ta yi tambayar duniya har ta gaji, shi yasa ita ma ta zama wata iri. Shi ma gefen shi hakan take domin ya yi mugun damuwa da soyayyar Maryam. Ta yi mai mugun kamu. Baya jin zai iya hakura da soyayyar ta, gashi bai da ko nambar wayarta, bare ya ji muryarta. Damuwa ta shiga mai yawa. Shi ma kuma ta ɓangaren shi ya wanda har ta kai ga ogan shi ya tambaye shi lafiya. Suna mutunta juna, jin su suke kamar yan uwa ko abokai, don haka bai iya ɓoye mai komai ba. Saboda mace ke ne kake hana kanka nutsuwa, to ita yar gidan uban waye da babanta zai ce ya ba wani ita? Idan kana son ta da gaske, kawai ka je kai mata ciki sai mu ga yanda za ta auri wani. Kaga dole su baka ai. Kallon ogan yayi, so ɗaya fa na samu damar magana da ita. Ina gidansu yake? Suna unguwar Dosa ne. Oke, kar ka damu, zan taimaka maka. Bayan sati ɗaya ta dawo daga makaranta ita kaɗai ce saboda Yasmin bata je ba, tana fama da ciwon ciki. Ta fito daga cikin school ɗin nasu da ke Tudun Wada. Ganin motar a gabanta ya sa ta gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ɗaga ido ta zuba mai. Yana zaune a cikin motar kamar zai cinye ta da idanuwa. Kafin ya fito ya dawo ɗaya gefen da take tsaye, ya buɗe mata tare da bata umarni. Ki shiga mu yi magana, Maryam. Ba musu ta shiga tare da rufe ƙofar da yake motar mai duhu ce ba a hango su. Ya shiga shi ma tare da riƙo hannunta. Ya kusan sa ta suma yanda wani shock ya shige ta. Wannan ne karin farko da wani namiji ya taɓa riƙe mata hannu haka. Maryam ya kira sunanta. Ɗago kanta kawai ta idanuwanta na cikowa. Kin ga halin da soyayya ki ta jefa ni ko? Abinci ba na iya ci. Kawai tafiya nake yi amma ba na cikin hayyacina. Maryam, ba zan iya hakura da ke ba, ba na so wani ya aure ki. Ina son ki. Ki taimaki marayan Allah, kar ki sa ni cikin gararin rayuwa. Kuka ta fashe da shi da ya sa bai san lokacin da ya rungumo ta zuwa jikin shi ba, yana rarrashin ta. Gabaki ɗaya ya gama ruɗewa. Maryam, ki taimake ni ki aure ni dan Allah. Ya dago fuskar ta yana kallon ta. Kina so na? Kai ta daga mai kawai. To ki faɗa baba ni kike so ya bar na aure ki, zan yi farin ciki. Ba zan iya ba, ta furta a hankali. Ajiyar zuciya ya sauke. Zan koma wurin baba yau, ba zan iya hakura da ke ba, ina son ki sosai. Ko ba kya so ki aure ni? Ina so, ta faɗa. Mayar da ita ya mazaunin ta ya gyara ta sosai. Bari mu je in kai ki gida. A'a, kar baba ya ganni a motar ka, ka bar ni zan hau napep. A'a, ba zan bar matata ta hau motar haya ba. Ya hau kan titi ba tare da ya saurare ta ba. Tun daga nesa ta hango mahaifinta a ƙofar gida, jingine da cikin yar karamar Civic ɗin shi, yana magana da Ismail. Wani irin faɗuwa gaban ta ta fara juya kai. Dan Allah mu koma, Ga Baba da Ismail a tsaye. Jin sunan wanda ta kira ya sa ya buɗe motar cikin fushi ya nufe su. Dukawa ya gaida baban kafin yawa Ismail wani irin kallo. Ahmad, kai ne yau a gidanmu, ya aiki? Baba ya faɗa tare da bashi hannu. Alhamdulillah, na ga Maryam ne a hanya da rage mata hanya na kawo ta gida. Ya faɗa yana nuna mai Maryam ɗin da ta fito jikinta na rawa ta gaida baban nata da ke binta da kallo. Ismail kuwa dukar da kanshi kawai ba tare da ya ce komai ba. Gaishe su ta yi ta shige ciki, jikinta na rawa. A tsakar gida ta tarar da su suna hira. Yasmin na kwance a kafar mama. Gaida maman ta ta wuce ciki da sauri. Yasmin ce ta miƙe tare da binta ɗakin. Anti, lafiya? Me kika gani na kin shigo a sittin ko kallon gaban ki ba kiya yi? Ba komai, ya jikin naki? Na ji sauƙi. Wani lectures aka yi yau? Ki duba jakata, ina zuwa in watsa ruwa. Ta faɗa tana fita wajen da sauri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.